Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Wasu ɗaliban jami'a sun haɗa kai sun yi ƙarar Buhari da ministoci a kotu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. North Media 24 tana muku barka da warhaka, sai a ta zama domin a ji cikakkun labaran. An samu wasu fusatattun ɗalibai da suka kai ƙarar gwamnatin tarayya saboda dogon yajin aikin da ake yi a jami'o'i. Lauyan da ya tsaya wa ɗaliban yana so Shugaba Buhari ya biya wa ASUU dukkan buƙatun da suke so. Ƙungiyar Socio-Economic Rights and Accountability Project, SERAP, tana tare da ɗaliban ta shigar da ƙarar. Ƙungiyar SERAP da wasu ɗaliban jami'a biyar sun yi ƙarar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a kotu saboda yajin aikin ƙungiyar ASUU. The Guardian ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun zargi gwamnatin tarayya da ƙin biya wa malaman jami'a buƙatunsu domin a koma aji a ci gaba da karatu. Lauyan da ya shigar da ƙarar ya ce gwamnati ce ta janyo yajin aikin da ake yi ya yi tsawo, wanda hakan ya tauye musu haƙƙin samun ilimi mai nagarta a rayuwarsu. Rahoton ya ce an haɗa da ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Dr. Chris Ngige da kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN a wannan shari'ar. Ɗaliban da suka shigar da wannan ƙara su ne Dango Daniel da Babafemi Joshua, Babafemi Ajide Kenkam and Peter Odohowo Epimi, sai Imam Naziru. Waɗannan ɗalibai suna karatu a jami'o'i kamar haka: OAU, UN Port, UN Uyo and UI da Jami'ar Plateau. Tayo Oyetibo SAN shi ne lauyan da zai tsaya wa ɗaliban, ya kuma shigar da ƙarar mai lamba kamar haka: NICN/ABJ/269/2020 a gaban kotun ƙwadago mai zama a garin Abuja. To jama'a, duka-duka a nan wannan tasha taku mai albarka ta kawo ƙarshen wannan labarai naku na wannan lokaci, sai wani jikon in Allah ya kai mu, a huta lafiya.